A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Laqad ja'akum da ila fi ganta falfala, saboda naga abin naki ya fara wuce gona da iri. Da dai ban niyyar in kula ki ba, saboda duk mutumin da yake da addu'ar iyaye baya kula mai bakin iyaye. Ba dalilin da zai sa Allah, iyayenka sun yarda da kai, Allah ya yarda da kai, ka zo ka daka taganta falfala, ta zo ka zo kana biye mata, ku zo kuna zama ɗaya a gari. Shi isa na ja baki na ne shiru, amma na ga kin fara wuce gona da iri, kina kama sunan gwamna kina wai kaiwa ne. Ke ki tsaya an gaya miki, ki tsaya ki kiyaye ni, mahauni yake ta kiyaye ramata. Wallahi wallahi baki rijiya ba gurin wasan makaho bane. Kuma ki tsaya ki zurfin tunani, da gurin wargi ake yin wargi. Ni jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ina da girma da mutunci da daraja da idona, da biki isa ki zo kina zagin gwanina ki sa wai in fito in zagi jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ƙarya kike, kin yi kaɗan, kuma ƙarya ki ta sha ƙarya. Dan da ba a san asalin barbela ba, da cewa za ta daga Masar take. Amma abin da nake so ki tunani, na ji kin fito kina cewa mai girma jagora, mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taba bawa mai girma jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wai ko da bulo ɗaya a matsayin kwangila ba a jihar Kano. To tambaya ta farko, shi jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya gaya miki cewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida bai taba bashi kwangila ko da ta bulo ɗaya ba, kuma bai taba ba wani nasa ba? Sannan ina so in miki tambaya ta biyu, shi jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ice da ke tun da ake gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a jihar Kano, daidai da naira ɗaya bai taba amfana gwamnati ba? Tambaya ta ta biyu da gare ki kenan. Sannan tambaya ta ta uku a gunki, domin na ga ke in ba gani kika yi makaho, in baka zungure shi ba fa bai san kana kallon sa ba. Idan ba abin da ya fi ƙarfin kanki kika gani ba, ba za ki, tunda kin riga kin hauto zalla a rabin siyasa, biki gama da lafiya a siyasa ba, biki kuma cika da imani a siyasa ba. To tunda biki cika da imani a siyasa ba, ko biki gama da lafiya a siyasa ba, to idan ba a zungure ki ba, ba kuma za ki san an zungure ki ba. Amma ina so in gaya miki, gwamna ko ba gwamnan Kano da yake da daraja da martaba da mahimmanci, yake waliyin gwamna, yake gwamna mai arziki da wanda ya taimaki al'umma jihar Kano, wanda ake labari a jihohi, ba ma a jihohi ba, a sauran ƙasashe ake labarin irin ayyukan alkhairin da ya sauka da jihar Kano. Gwamna irin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir suke, ko gwamnonin waɗannan ƙananan jihohin ba za ki dinka kira kina cewa kai gwamna ko kai wane kaza. Ƙarya kike yi. Ma'auni yake ta kiyaye raman mu, kar ta san karce tsakanin mu da ki, dan biki ma isa ki hada wata fitina bane. Kin yi kaɗan, kin riga kin hauto zalla arabin siyasa, biki kuma cika da imani a siyasa ba. Shi yasa muka ƙyale ki, ki ƙari ganta falfalaki, ki ƙari ɗiba filinki, amma biki isa ki fito ki dinka gaya mai girma gwamna magana ba. Ki nutsu, ki san annabi ya faku, ki ɗauki carbi, ki kama lazimi, ki kare mutuncin sirkanki da 'ya'yanki, ki kare mutuncin 'yan uwanki. Idan kuma kin ce ba haka ba, to wani ma ya rawa bare dan makaɗi. Ai mu zuba da mu da ke, ki faɗi cuta in gaya miki mutuwa, ki faɗi cuta a fito a ta gaya miki mutuwa. Ni ba sai na fito na gaya miki mutuwa ba. Alhamdulillahi, akwai yara 'yan cikin ki sune daidai da ke, domin ke tsufan ki tsufan gadan Lagos ne, tsufan ki tsufan ki zaga a zage ki ne, tsufan ki daga ƙuruce ki zuwa tsufan ki da irin tarbiyyar da kika tashi kenan a gidanku ta ki zagi mutane su zage ki. Domin ke kin san mu mun ga tsulun, mun ga tsamau, kuma wanda ya san kuroda baka isa ka nuna masa randa ba. Da haka ina so ki gane cewar ruwa ba sa'an kwando bane. Sannan ina kira gare ka baba, kai ma ina kira gare ka, saboda kai kaga ba ɗan Kano bane, ka yi tsufan da Baba Buba bai kamata a ce ka shigo harkar 'yan Kano kana sa mana baki, kana buɗe baki kana cewa wai idan Kwankwaso ne icuci Abba, Allah ya saka masa, idan Abba ne icuci Kwankwaso, Allah ya saka masa. Ku kun san ba ku cuci Kwankwaso ba. To kai ai ba ɗan Kano bane, ko magana ake ta gwamnatin Kano. Da mai girma jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, to wannan kana da dama ka fito kai magana, tunda magana ake ta ƙasa. Amma yanzu magana ake ta Kano, Kano kuma ba Yoba bace. A Yoban ma ba sa shawara da kai, ba sa magana da kai. Sannan ina so in gaya maka wani sirrin da baka sani ba. Duk mutumin da yake Kwankwasiya a jihar Kano daga shekara 10 zuwa yau yana fushi da kai. Tun da ka dawo jikin jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, baka taba ba shi shawarar kirki ba.
Baka taba gaya masa abin da zai fitar da aya a rogo ba. Kuma inda zaman da kake da jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na da taya, da shawarwarin da kake bashi na kirki ne, da wannan maganar ba ita ake a yanzu ba. Amma da ke ba shawarwarin kirki kake bashi ba, shawarar ra'ayinka kake bashi, abin da ya maka daɗi a ranka shine kake faɗa. Sannan ina kira gare ka ubanmu jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda mun faɗa mun ƙara faɗe, har abada, har gaban abada darajarka ba za ta taɓa zubewa a idanun duk wani ɗan Kwankwasiya ba, ba kuma za ta taɓa zubewa a idanun mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ba. Kana da girma, kana da daraja, kana da mutunci a idanunmu. Kada ka yadda wasu 'yan midiya, 'ya'yan mace, waɗanda kaf alakabinsu ba a taɓa kiransu da sunan ubansu ba sai dai uwa, su fito da su kuma sauran 'yan midiya da ta ƙare musu kuɗin man mota yake musu wahala, suke ganin kamar tun da kai kana da darajar da muke maka lakabi da an zage ka ai daraja, an yabe ka ai daraja, su fito su ce za su koma gindinka suna cewa gwamna kaza, waye kaza, suna so su burge ka. Mu babu wanda zai gaya mana Kwankwasiya, babu kuma wanda zai gaya min ni Aisha Tambura wahala ta ko daɗin ta, babu wanda ban ji ba. Babu kuma wanda zai zo ice wai zai muni wani kaɗi firiri ko kaɗi gani a cikin tsarin Kwankwasiya. Ina so mutane su fahimta cewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf shi gaba ɗaya a tarbiyyarsa bai samu tarbiyyar zagi ba, bai samu tarbiyyar cin mutunci ba, bai samu tarbiyyar rigima ba, bai samu tarbiyyar cin zarafin al'umma annabi ba, bai samu tarbiyyar fitowa a faɗi in faɗa da shi ba, sannan kuma bai samu tarbiyyar butulci ba. Magana ake ta ci gaba, magana ake ta duk mumini ba zai bari yana kallo a yanka shi ba, kuma duk mumini ba zai bari yana kallo a ci zarafinsa ba, kuma duk mumini ba zai bari haka kawai da ranka da lafiyarka za ka iya tashi daga nan ka koma nan, tunda in gadon tashi a hijira daga wata jam'iyyar a koma wata jam'iyyar ne mun yi yan Kwankwasiya. Idan gadon tashi daga wata jam'iyyar a koma wata jam'iyyar ne kai mai girma jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin babu jam'iyyar da aka yi a ƙasar nan in dai ta yi popular ba wadda baka shiga ba. Ina ba da shawara ka daina yadda da shawarar ɗan mace da kuma mace wacce kai kanka ka sani tarihinta ba ya da kyau. Sannan ina so in daɗa baka shawarar waɗannan ƙananan 'yan midiyar da suke fitowa su dinka wani soki burutsu suna ganin kamar son ka suke. Ka tuno tarihi. Mai girma gwamnan nan shine cikakken masoyinka a tarihi. Mu ɗin nan mu ne cikakkun masoyinka a tarihi. Mu muka shura aka san mu a duniya wurin kare martabarka da mahibbarka. Su fa su ne mayaƙan nan naka, su ne masu cin zarafinka, su ne waɗanda ba su san mutuncin nan naka ba. Don haka ina kira ga mai girma jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri akan haƙuri. Komai ƙaddara ce. Duk abin da Allah ya za a yi shi ake yi, abin da Allah bai za a yi ba, ba za a yi ba. Kibta ido ka buɗe sai da izinin Ubangiji. Allah ya rubuta mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf zai tafi jam'iyyar APC domin samowa al'ummar jihar Kano abubuwan ci gaba, su ɗanɗana roman demokuraɗiyya na federal government kamar ina kowace jiha take ɗanɗana. Sannan ina kira ga Sanata Rufa'i Hanga. Baba sanata, muna ganin girman ka kuma kana da daraja a idanun mutane. Kar ka yadda maziga da wasu wasu da suke jin sababbin 'yan gindinka ne. Mu ne fa waɗanda kake yabo, mu ne kuma waɗanda kake ganin jajircewanmu, mu ne waɗanda kake kira bakin rai bakin fama. Kuma mai girma gwamnan nan yana girmama ka, yana ganin girmanka, yana kiran ka uba. Bai kamata ka fito jagororin jihar Kano da shugabancin jam'iyya ka ɗauki mota ka ba su a bisa wahalar da suka yi baka garin nan aka baka takara. Idan baka sani ba baba, in tuna maka. Aka zo muka tafi filin Sani Abacha Center, aka je a kaddamar da takararka a primary election. Muka fito muka dinka karabkiya da yaran mai girma Ambassador Ogan Boye. Aka zo shugaban karamar hukumar Nasarawa Algon na jihar Kano, haka muka dinka, suka ci uban mu, suka koro mu daga gurin nan. Amma ba mu bar gurin nan ba sai da aka turgude mana, aka turgude min hannu, muka tsaya muka ce sai mun tabbatar da takararka. Sannan muka zo muka shiga campaign da door to door da waye, ba abin da ba muka yi mai girma sanata akan kai nasara. Shugabannin jam'iyyar nan su suka kawo ka. Motar nan in ka karɓa ba abin da za ta yi maka. Bai kamata a ce kaman ka kana sanata, kana lamba na 9 a Najeriya gaba ɗaya, wai ka aika ana baka mota ba. Amma wannan shawara ce, duk da Bahaushe baya yi wa dan uwansa adalci. Duk abin da zaka faɗa ka ce kaza, maimakon a ce a gyara maka, a ce ai kaza an yi kaza, sai a ɗauke na gari garin sai a ajiye su a gefe, sai a ɗauko kalmar da ka faɗa sai a zo a ce ka ce kaza. A ƙa'ida gaba ɗaya Mu kaɗai muke wa junan mu haka. Ya kamata baban mu baka shawara. Da ban zaɓi in maka magana ba, amma na fito na gaya maka ka kiyayi karɓar motocin nan domin za su ƙara rage maka kima a idanun mutane. Sannan kuma abin da nake so ka gane, waɗanda ma suka kawo kamar musu da motocinsu, babu abin da mota za ta ƙara maka a matsayinka na lamba 9 a jiha. Shi dai gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da shan Allah ne, nan gani nan bari, sadakin alka, babu idda za ku yi da shi.